Labari wanda muka samu wanda ya ja hankalinmu, wanda kafofin yada labarai da jaridu na Najeriya yau da safe suka ɗauki labarai na ban mamaki cewa rundunar kwastam ta jihar Katsina ta kama wani ɗan sanda mai mukamin ASP wanda aka kama shi da wata mota ɗauke da buhunan shinkafa guda 25, kuma ana zargin cewa ɗan sanda ne shi. Kuma jiya hukumar kwastam ta fito ta yi gangami na 'yan jarida inda ta nuna cewa ta kama wani ɗan sanda wanda yake a ma'aikatar mu nan ta aikin ɗan sanda, kuma domin mu gudanar da bincike. Lokacin da muke gudanar da bincike, wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Surajo Jelani Abdulkadir, ɗan shekara 41, wanda yake zaune a lamba 2 kan titin Ahmad Dadi da ke Barakallahu GRA Kaduna, mun yi bincike a kansa, kuma kamar yadda suka kawo mana, an same shi da ID card, identity card. Wannan na wata ma'aikata ce da ake cewa Citizen for Peace and First Aid Mission of Nigeria, da uniform na wannan ma'aikatar ko ƙungiya. Sannan an same shi da Federal Republic of Nigeria Iman Special Task Force Kaduna, hotonsa ne kun gani. An same shi da ID card a Police, Nigeria Police State Headquarters Kaduna Command. Gashi da kayan 'yan sanda irin nawa, irin na 2IC na dama, tun da ya ce ASP ne shi mai anini biyu kamar wannan bawan Allah. Sannan an same shi da Algon, NAAPD Algon. Wannan is a partnership association, Nigerian Association of Agricultural Product Dealers, NAAPD. Wannan ID card din shi ma an same shi da shi. Sannan ga wani ID card shi ma irin dai wannan din ne na Importers, Federal Republic of Nigeria Importers Association of Nigeria Iman, shi kadai da ID cards guda biyar. Mun yi bincikenmu, mun gane cewa shi ɗan sandan sojan gona ne, ba ɗan sanda ba ne shi. Duk abin da kuka gani fake. Na farko ma dai, idan kuka kalle shi, 'yan sanda ba sa ɗaukan mai tsayi irin nashi. Aƙalla ba ƙasara ba, aƙalla ba ƙasara ba sai ka kai 6.67, 1.67, sorry, inches, sannan za a ɗauke ka ma aikin ɗan sanda. Kuma sannan ya ce shi ofisa ne mai anini guda biyu. Saboda haka mun gudanar da bincike. Abin da ya bamu mamaki, ya bamu al'ajabi, shine hukumar kwastam da ta 'yan sanda ɗan juma ce da ɗan jimmai. Shugabanninmu suna haɗuwa kusan kullum, ba wanda yake rufe wani ƙofa. Lokacin da suka kawo wannan bawan Allah, ya kamata a ce su jira mu mu gudanar da bincike, mu tura musu rahoton bincike kamun su fito su kira gangami na 'yan jarida. Jiya su fito har suna cewa sun kama ɗan sanda mai mukamin ASP da shinkafa ta smuggle. Wannan labari bai mana daɗi ba, kuma a yadda muke a tsakaninmu da su bai kamata a ce sun yi mana haka ba. Kuma dalilin da ya sa muka fito muke ƙara gaya wa mutanen gari da al'ummar Najeriya su sani cewa Surajo Jilani ba ɗan sanda ba ne, kuma laifukan da ya aikata za mu mai da shi wurin kwastam domin su ci gaba da bincikensu. Sai dai al'umma su sani cewa muna kira gare su da cewa labarin nan da aka gani na cewa an kama ɗan sanda mai mukamin ASP ya yo smuggle ɗin shinkafa ba gaskiya ba ne, ba kuma ɗan sanda ba ne. Jama'a su yi watsi, su fatali da wannan labari na ƙanzan kurege ne, ba gaskiya ba ne. Mun gode. A je ka zauna. Oh to, zo kai, zo nan, nan za ka zo. Na tuna ana so ka yi magana. Ya sunanka?
Siraj Jilani Abdulkadir.
Sirajo?
Jilani Abdulkadir.
Shekarar ka nawa?
41.
41. Me ya faru?
Eh,
A ina kake da zama? Address ɗinka?
Kaduna nake zaune, Barakallahu.
Kai ɗan asalin jihar Kaduna ne?
Ya, mutumin Sokoto ne.
Ina daga ina kake? Sokoto.
Yeah.
Amma kana zaune a Kaduna.
Eh, a Kaduna.
To me ya kawo ka har aka kama ka a yankin Katsina?
Na zo Katsina na sayi shinkafa da mota Siyana 25,000.
Da wace irin mota? Siyana. Eh.
Yeah.
Nawa ka saya?
23,000.
Da uku uku.
Yeah.
To, kowane buhu?
Kowane buhu ɗaya.
A ina ka saya?
A nan tsohuwar kasuwa.
To, za ka kai Kaduna. In ka je Kaduna nawa kake sayawa?
Na saida shi 30,000, 27,500.
To, ɗan samu wani abu. To, me ya faru kuma aka ce gashi an kama ka da ID card kala-kala?
Eh, kama da ID card kala kala har da na police.
Kai ɗan sanda ne?
A'a.
Kuma kake amfani da kayayyakin 'yan sanda? Ko don ka samu damar wucewa?
Eh, dai samu sauƙin wuce.
A kai ma mutane bayani.
Dai samu sauƙi wurin wuce.
Idan ka ɗaga musu waɗannan, in na ɗan sanda bai yi aiki ba, riƙe kayanka mana. In na ɗan sanda bai yi aiki ba, wani a ciki zai yi?
A'a, ban taɓa nuna musu wani ba.
Ok, na police kake amfani da shi.
Yeah.
Duk ID cards ɗin nan na gaskiya ne?
Na gaskiya ne, na police ne fake.
Na sauran na gaskiya ne. Duk waɗannan ƙungiyoyin kana cikinsu?
Na yi su na bar su ne.
A to me yasa baka mai musu da ID card ɗinsu?
To na yi kuskure.
To ka gani ai.
To wa'annan kayayyakin fa, me ya haɗa ka da su kuma ina ka same su?
A Kaduna.
A Kaduna muna kan bincike domin mu gano inda ya samu kayan. Ka je ka zauna.